Assalamu alaikum. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman sirri na farraƙo, to albishirinku, ga sirri na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba mace da namiji, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace, raba ubangida da yaronsa insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, wasu iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, to insha Allah za su yi amfani da wannan sirri domin su ga sun raba ta da wannan saurayi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yake zuwa wajen wata yarinya, sai iyayen saurayin suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne kuma sun hana shi zuwa yaƙi, to insha Allah zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana. Insha Allah zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, suna abokantaka, suna yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan ƙawancen babu alkhairi a ciki. Ko ana zaton ɗayar mutumiyar banza ne, ba mutumiyar kirki ba ne, ana tsoro kada ta ɓata ɗayar, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko ubangida da yaronsa, sai aka fahimci wannan ubangidan ko ba mutumin kirki ba ne, ko kuma a yaron ne yake cutar ubangidan nan, to zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske. Indai ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Idan ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan numbar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan numbar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Indai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai aka fahimci a wannan soyayyar tasu ba alkhairi a ciki, ko ana zaton wannan saurayin mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne bayan ya auro mace sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To zai yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu, a wannan abokantakar ba alkhairi.
Za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan abokantakar ba alkhairi, za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci wannan yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Shi dai wannan sirrin farraƙo, in dai ana so a raba wani da wata, to in dai an yi amfani da wannan sirri, in dai ana so a raba wani da wani ko wata da wani ko wata da wata, to in sha Allahu za su rabu. To sai dai 'yan uwa, shi wannan sirri na farraƙo gaskiya ba za mu faɗa muku ga yanda ake yin sa ba, har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da zai yi ko ga akan abin da yake so a mar. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to sai mu masa kuma mu faɗa mar. Amma in kuma mun ga abin bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa balle mutum ya aikata. To 'yan uwa, bisalam.